Ya sanya tufafin na alhariri a hannunsa na dama, ya ɗauki kuma zinare ya riƙe shi da hannunsa na hagu. Sannan ya ce, hakika wa'annan abu guda biyu haramun ne mazan al'umma ta su ce za su sa su a jiki. Sa tufafin alhariri haramun ne ga namiji, sakanan sa wani abu na zinare haramun ne ga namiji. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da isnadi kyakkyawa. An karɓi daga Abi Musa Ash'ari, Allah dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, an haramta tufafin alhariri, an haramta zinare bisa mazan al'ummata, amma an halatta ga matansu. Tirmidhi ne ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingatacce. An karɓi daga Huzaifa ibn al-Yamani, Allah dagare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane mu daga mu ce za mu sha a ƙwaryar da aka yi da zinare ko azurfa, ko mu ce za mu ci a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu daga sa tufafin alhariri ko na dibaje, wato abin alhariri wanda yake ba mai kauri ba,
وأن نجلس عليه.
ko kuma mu zauna a kai.
رواه البخاري.
Buhari ne mu zauna akan tufafin alhariri. Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
باب جواز لبس الحرير لمن به حكة.
Babin cewa ya halatta a sa tufafin alhariri. Sanya tufafin alhariri ya halatta ga wanda yake fama da ciwon fata wanda yake bayuwa zuwa yawan susa a jikin fata. Malamai na ɗibbu suna cewa shi tufafin alhariri saboda laushinsa maganin irin wannan ne. So da yawa mutum ko mai ƙazuwa ne yana sa tufafin alhariri, yanzu nan ƙazuwar za ta tafi daga gare shi. An karɓi daga Anas ibn Malik, Allah da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame ga Zubairu da Abdurrahman ibn Awfin, Allah da gare su, a cikin sanya tufafin alhariri don ciwo na fata da ya tabbata gare su. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
باب النهي عن افتراش جلود النمور.
Babin cewa an yi hani daga a ce za a shimfiɗa fatin damusa ko a hau a kan fatin damusa.
عن معاوية.
An karɓi daga Mu'awiya, Allah dagare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ce za ku hau zaɓen Masar ko kuma wato fatar damisa, ku ce za ku hau siddi wanda aka rufe da zaɓen Masar, ko kuma ku hau siddi wanda aka rufe shi da fatar damisa, da fatar damisa. Wannan hadisi hadisi ne kyakkyawa. Abu Dawud da shi da waninsa sun ruwaito shi da sinadi kyakkyawa, wato tufafi zaɓen Masar tufafi ne wanda ake yi da alhariri a haɗa da wani abu kuma a saƙa. Sai ya zamo daga nan ɓarin alhariri ne, daga nan ɓarin kuma ba alhariri ba. To,
وعن أبي
an karɓa daga Abil Malihi, ya karɓa daga mahaifinsa, Allah dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga zama akan fatun zakoki. Abu Dawud ya ruwaito wannan da Tirmizi da Nasa'i sun ruwaito hadisin ko da isnadai ingatattu. A ruwayar Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga fatin zakoki a ce za a shimfiɗa ta, a yi amfani da ita wajen shimfiɗa.
باب ما يقول إذا لبس ثوبا جديدا.
Babin abin da ake nema daga mutum ya faɗa lokacin da ya sa tufafi sabo. Idan zai sa tufafi sabo ko zai sa takalma sababbi a wani hawa ko abin da ya kama da wannan, me ya dace, wata addu'a ce ta dace ya yi ta a wannan lokacin?
عن أبي سعيد.
An karɓi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah dagare shi, kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance
وجدت ثوبا.
idan ya sake sabon tufafi sai ya ambace shi da sunansa, ko rawani ko riga ce ko mayafi, sai ya ce, ya Ubangiji, lakal hamdu, godiya, yabo ya tabbata gare ka.
أو قميصا. اللهم أنت.
Ka sauta ni, kai ne ka tufatar da ni rawanin nan, ko ka tufatar da ni rigan nan, ko ka tufatar da ni mayafin nan.
أسألك
Ina roƙonka alherin da yake cikin tufafin nan da alherin abin da ake yin sa domin sa.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
Da wato abin da aka yi shi ko saboda shi shine a samu godiya daga gaɓoɓi. Domin duk wata nema da aka yi wa bawa, ai abin nema daga wannan ni'imar shine ya gode wa Allah da gaɓoɓin da yake amfani da wannan ni'ima. Ba ya zamo ya butulce wa Allah ba, washkuruli wala takfuruni. Ina neman tsari da kai daga sharrin wannan tufafi da sharrin abin da aka yi shi saboda shi, shine a saɓi Allah da shi. Shine a aikata abin da yake saɓan Allah da shi.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da Tirmidhi. Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
باب الابتداء
Babin cewa an so a fara sa ɓangaren dama a wajen tufafi. In zai sa tufafi ya fara sa hannun dama kafin hannun hagu. In takalmi ne ma ya fara sa kafar dama kafin kafar hagu.
هذا الباب
Wannan babin abin nufi daga gare shi ya gabata gare mu a baya.
الأحاديث الصحيحة.
Mun ambaci hadisai ingatattu da suka zo a wannan babin.
كتاب آداب النوم.
Wannan littafi ne akan ladubban da ake nema daga mutum yayin bacci da kwanciya da kuma zama in ya tashi, da mazauni da abokin zama da kuma mafarki.
باب ما يقوله عند النوم.
Babin abin da ya dace bawa ya faɗa idan zai bacci.
عن البراء بن عازب
An karɓar daga Ibrahim na Azibin Allah ya dagare su, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya taro zuwa shimfidarsa yana yin bacci ne bisa ɓarin jikinsa na dama, bisa hakarkarinsa na dama.
قال رسول الله إذا أوى إلى على شيء ثم قال:
Sannan kuma yakan ce in ya kwanta, ya Ubangiji, na miƙo kai na gare ka, na miƙo rai na gare ka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, na fawwara baki ɗayan lamari na zuwa gare ka, na fakar da baya na zuwa gare ka,
ووجهت وجهي إليك وأجزائي رغبة ورهبة إليك،
don kwaɗayi zuwa gare ka, don tsoro gare ka.
لا ملجأ
Ba mafaka ba matsera daga gare ka sai ko a dawo a komo gare ka. Wanda dai yake son ya samu mafaka daga azabar Allah to ya koma ga Allah. Wanda yake son ya samu tsira daga azabar Allah to ya koma ga Allah. Wannan ne kawai zai iya sa bawa mafaka ko ya bashi matsera.
آمنت
Na ba da gaskiya da littafin da ka saukar. Na ba da gaskiya wa nabiyyika da annabinka wanda ka aiko.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin da wannan lafazin da aka faɗa a cikin littafin Ladubba daga Jami'u Sahih nasa.
الآداب. وعنه
An karɓo daga Bara'u Azibin dai ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni,
قال لي رسول الله: إذا أتيت مرجعك
idan ka je wajen da kake kwanciya, wajen da kake bacci, to kafin ka kwanta kai alwala irin yadda za ka yi alwala in za ka yi sallah.
فورا وارتجي على شقك الأيمن
Sannan kuma ka kishingiɗa bisa ɓarin jikinka na dama, ka faɗi wannan addu'ar.
وقل. وذكرناه
Ya ambaci kamar hadisin da ya gabata a baya.
فيه.
Ya zo a hadisin ka sanya wannan addu'ar ita ce ƙarshen abin da za ka faɗa kafin kai bacci.
واجعلهن آخر. متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن عائشة
An karɓo daga Aisha Allah da gare ta ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah da daddare raka'a 11.
قال النبي يصلي فإذا طلع الفجر
Idan asu alfijir ya keto, sai ya sallah raka'a guda biyu sauƙaƙa, sannan ya kwanta bisa ɓarin jikinsa na dama.
لا ركعتين ثم ارتجع فيأتي المؤذن.
Wato wannan kwanciyar da yake kishingiɗan nan da yake bayan ya yi raka'a ta alfajir kafin ya fita sallah asuba shine aka samu saɓani mai yawa tsakanin malamai. Akwai wasu malaman da suka ce ai wanda ma ya batta bai da sallah asuba. Wanda da ya raka ta alfajir bai kishingida ba ya je ya sallah asuba to bai da sallah asuba, dan ga yanda annabi yake. An ce duk sanda ya raka ta alfajirin sai ya kishingida bisa ɓarin jikinsa na dama sannan kuma yake fita wajen sallah asuba. To akwai wanda suka ce a'a haka ɗin dai an so ne, an so ne dan ba wani dalili bisa wajabci. A al'ada ce dai ta manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake ya Ya saba da ita koyaushe haka yake. Shi yasa abin da za a faɗa a haƙƙinta shine cewa an so. Akwai wanda suka ce ma ai saboda ma gudun kada wanda yake jahili ya ga ana yi ya ɗauka abu ne wanda yake wajibi kamar yadda wa'yancan suka faɗa, karahiya ne ma a ce za a yi. Kama a masabar Imam Malik. A masabar Imam Malik zancen da ya fi shura shine cewa kishingiɗan ma karahiya ce. Abin da yasa su suka ce karahiya ce saboda kada jahili ya ga ana ta yi ya ɗauka cewa wa'yancan da suka ce wajibin ne ko suna da gaskiya ne. Shi yasa har gashi ma ana ta yi ɗin. To shi yasa ana dai daga guraren da yake an samu bambancin fahimta mai yawa tsakanin malamai. Asali a cikin wannan shine wannan kishingiɗan da yake yi yana yin ta ne bisa cewa ibada ce ko yana yi bisa cewa kawai zarar al'ada ce. Don an ce yana yi ne bisa ibada sai a iya cewa ta iya zamowa wajibi ɗin kenan, tunda asali a cikin ayyukan manzo sallallahu alaihi wasallama a ce wajibai ne. Sai in an samu dalili wanda yake nuna cewa aikin ba wajibi ba ne. To tunda ba a samu ba ko a nan sai a ce ai wajibin ne. In ko an ce yana yi ne bisa al'ada shikenan. Ai an faɗa yanda Shu'ab Abdullahi dan Fodio yake faɗa Alfiyatul Usuli: wa fi'lu sayyidil waral ma'sumi in kana an jibillatin kan naumi wal akli faqtida'uhu ma ulzima fihi kaza ma khassahu takarruma. Wa fi'lu sayyidil waral ma'sumi, aikin shugaban halitta gaba ɗaya wanda shi abin kiyayewa ne daga ce ya aikata abin da ba daidai ba, in kana an jibillatin, in yana yin sa ne ta fuskar a asalin halitta, kan naumi kamar bacci, wa shurbi ko wanda yake sha ko wanda yake ci, faqati da huma ulzima fi, wannan ba a ce ai koyi da shi ba a ciki. Illa iyaka kawai da ake cewa adatu sadati sadatul adati. To
وعن
an zo da an karɓo daga Huzaifata Allah dagare shi ya ce
كان
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya riƙi makwancinsa ya kwanta da nufin bacci da daddare, yakan ɗora hannunsa ƙarƙashin kudukukinsa, sannan ya ce, wato yana sanya hannunsa na dama ƙarƙashin kudukukinsa na dama, sannan ya ce, Allahumma bismika amutu, ya Ubangiji zan mutu ne bisa ambatan sunanka, ma'ana kai ne wanda za ka karɓi raina wa a haya da sunanka kuma zan rayu, ma'ana kai ne za ka raya ne.
ثم يقول: اللهم اسمك أبو.
Shi bacci ai kamar mutuwa ce, annaumu akul mauti, bacci ɗan uwan mutuwa ne. Shi yasa aka faɗa a Qur'ani wa huwa allazi yatawaffakum, Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. A Ubangiji shi ke karɓar rawuka wakacin da ajalin rayuwarsu ya ƙare a nan duniya. Hakanan ma wa'yanda ajalin nasu bai ƙare ba, Allah ne yake ɗauke ransu wakacin da za su yi bacci. Fa yumsiku allati qara alaiha mauta. Ran da yake Allah ya kunta mata mutuwa in an ɗauke ta ita wannan ba dawowa ga jiki a sannan. Wa rusulul qura. Wadda ko bacci ne kawai to sai Allah ya dawo da ran daga baya. Ila ajalin musamman, haka abin yake haƙi zuwa wakacin da aka kaddara cewa shine ƙarshen rayuwa ga bawa. In an karɓa ran nasa sannan ba maganar dawo da shi sai kuma wato ko an kai shi kabarinsa za a dawo masa da ran. To idan shi yasa ya zamo aka so idan bawa zai kwanta ya bayyana cewa to shi fa zai kwanta ne, wato ya zamo ya fita daga hissunsa, an ɗauke ransa daga gare shi ya wato da sunan Allah.
وإذا استيقظ.
Ya kwanta ne za a ɗauke ran daga gare shi da sunan Allah, kuma sanda za a dawo masa da ran za a dawo masa shi ne da sunan Allah. Wai za su kaza lokacin da ya farka kuma sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi allazi ahyana min ba'di ma amatana. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya dawo mana da rayuwar mu bayan da ya karɓe rayuwar daga gare mu. Wa ilaihin nushuru, tashi zuwa gare shi ne, makoma zuwa gare shi ne.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عيشة بن
Dikhifata, an karɓo daga Ya'ishu ɗan Dikhifata wanda yake daga Banil Gifari.
البخاري
Allah dagare shi ya ce
وعن أبي يقال
mahaifina shine Dikhifatu ya ce da ni
ما أنا مضطجع في المسجد.
a shi ya ce wataran yana kwance a cikin masallaci ya kwanta ko bisa cikinsa Sai ya ji wani ya zo yana motsa da shi da kafafunsa.
قال
Da ya ce da shi, shi wanda ya zo ɗin wanda yake shurin nasa ya ce, wannan kwanciya ce da Allah baya santa. Mutum ya kwanta a kan cikinsa ya rubda ciki, ba kwanciya ba ce da take ake so.
قال
Ya ce, sai na tashi na duba wane ne yake shurin nawa, sai gashi ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da isnadi ingantacce.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira Allah ya gare shi. Ya karɓi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من قعد مقعدا
wanda ya zauna mazauni
لم يذكر الله تعالى فيه
da bai ambaci Allah ba a wannan mazaunin,
كانت عليه من الله تعالى ترته.
sai ya zama wata tawaya ce gare shi daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk zaman da bawa zai ya zamo a wannan zaman bai ambaci Allah ba, to ai ya samu tawaya, ya samu tawayar matsayi ne a wajen Allah.
ومن ارتجع
Wanda ya kwanta makwanci da bai ambaci Allah ba a wannan makwancin, shi ma zai zame masa wata tawaya ce babba daga wajen Allah.
لا يذكر الله تعالى عليه رواه أبو داود.
Shi yasa kenan ashe tunda wannan hadisi tabbatacce ya zo da haka, yana daga abin da yake ya kamata iyaye su kula da shi ƙwarai, a koya wa yara abin da za su faɗa yayin da za su kwanta bacci, har ya zamo su saba da haka. Dan duk abin da bawa ya saba da shi tun yana yaro, to rayuwarsa gaba ɗaya sai ya zamo a kansa yake. Eh, shi yasa a kula da saba wa yara haka cewa duk sanda za su kwanta su zo da addu'ar da aka nema. Ko da ɗaya ce daga ciki, ko da gajera daga ciki aka ɗauka, aka koya musu shikenan. Hakanan in sun tashi a koya musu abin da za su faɗa lokacin farkawarsu daga bacci. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi bi isnadin hasanin da isnadi kyakkyawa. Tiratu da kasarata a wadda take mai 'ya'ya biyu daga sama ita ce ta waya.
وسيختار وفي النفس إلى
Wasu suka ce a taba laifi laifi.
باب
Istilqa'i babin halaccin mutum ya rigingina bisa ƙeyarsa, ya kwanta bisa ƙeyarsa wato yana kallon sama.
وإحدى الرجلين على الأخرى
Cewa kuma ya halatta ya ɗora ɗaya daga cikin ƙafafunsa bisa ɗayar idan bai ji tsoron yayewar al'aurarsa ba.
وجواز القعود
Cewa ya halatta kuma mutum ya zauna yana mai harɗe ko kuma yana mai itiba'i, wato yana mai zama bisa ɗuwaiwansa ya ɗaga gwiwoyinsa shine ihtiba'i, ya zauna bisa ɗuwaiwai ya ɗaga gwiwoyinsa haka. To
وعن جابر بن سمرة
an Abdullahi bin Zaidin, an karɓi daga Abdullahi bin Zaidin Allah ya gare shi
رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallama
القيام في المسجد
yana mai kwanciya rigingine a masallaci,
وعلى بلال
ya ɗora ɗaya daga ƙafafunsa bisa ɗayar. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Haka nan ma Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun ruwaito hadisi. An karɓi daga Jabir ibn Samurata Allah ya dagare su. Da ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya sallah asuba yakan zauna zaman harɗe a inda yake ya sallar yana ta ambatan Allah sai rana ta fito. Sana'a tana da haskenta ko ta fito ba wai da zarar fitowarta yake tashi ba, a'a sai hamma ta yi haske ta wanki ya zamo ba sauran wani jaja tare da ita.
حديث صحيح.
Hadisi ne kyakkyawa. Abu Dawud ya ruwaito hadisin da shi da waninsa kamar Nasa'i. An ce ma Muslim kansa ya ruwaito shi da sinadai ingatattu. A sahihatin ingatattu.
وعن ابن عمر
An karɓi daga Abdullahi Ibn Umar Allah ya gare su. Abdullahi Ibn Umar ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farfajiyar Ka'aba yana mai zama wato yana mai ihtiba'i da hannayensa kama haka wato kamar haka. Mutum ya zauna haka shine yayi ihtiba'i. To
ووصف بيديه
ya siffanta yadda ake ihtiba'in da hannunsa. Shi ne zama bisa ɗuwaiwai, mutum ya zauna bisa ɗawaiwansa, ya ɗaga cinyarsa ɗamfara da cikinsa. To, Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
رواه البخاري. وعن ليلة
An karɓo daga Ƙailatu ‘'yar Maharama, Allah dagare ta, ta ce,
رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم
na ga Annabi sallallahu Alaihi wasallama
هو قائم على الساعة،
yana zama a wato bisa ɗuwaiwansa.
فلما رأيت رسول
Yayin da na ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama wanda yake mai bayyana tsoron Allah a wajen zaman da ya zauna zama kamar na takura, cewa wanda yake baya nuna shi kansa wani abu ne, sai zamo an same ni da makyarkyata saboda tsoro.
خشع وجبت رواه
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin, hakanan Tirmidhi ya ruwaito hadisin.
وعن الشريد.
An karɓo daga Sharrid ibn Suwaid, Sharrid ibn Suwaid, Allah dagare shi, ya ce,
قال: مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya huce da ni,
وأنا جالس هكذا،
alhali ina zaune haka.
وقد وضعت يدي اليسرى
Haƙiƙa na sanya hannuna na hagun a bayana,
واتكأت على آليتي،
na dogara bisa cinyar hannuna, ya ce, A taƙa'udu, yanzu ka ce za ka zauna ƙi'idatal magarubi alaihim, irin zaman waɗanda Allah ke nufin yi musu azaba, Yahudawa ne masu irin wannan zaman.
فقال: رواه أبو داود
Abu Dawud ya ruwaito hadisin da isnadi wanda yake ingantacce, wato mutum ya zauna haka, haka shi ne zaman da ba a so.
صحيح.
To,
باب آداب.
babu ladubban zama wal jalisi da abokin zama.
وعن ابن عمر
An karɓo daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya dagare su, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ɗayan ku ya tada wani daga mazauninsa sannan shi ya zo ya zauna a wajen.
قال: من أحدكم ولكن توسعوا.
Sai dai abin da ya dace ku yi, ku yalwata, ku buɗa.
قال ابن عمر:
Abdullahi Umar ya kasance idan wani mutum ya tashi gare shi daga mazauninsa baya yadda ya zauna a wajen, sai ce a koma ka zauna, kana zaune ka ce za ka tashi, ai an ce kada ɗayan ku ya tada wani daga mazauninsa.
متفق عليه.
Wannan hadisin Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي هريرة رضي الله
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya gare shi,
عنه قال صلى الله عليه وسلم قال:
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إذا قام أحدكم من مجلس
idan ɗayan ku ya tashi daga mazauni sannan ya dawo zuwa mazaunin, shi ya fi cancanta ya zauna a mazaunin.
فرجع إليه
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن جابر
An karɓo daga Jabir ibn Samurata, Allah ya dagare su, ya ce, mun kasance lokacin da muka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗayanmu yakan zauna inda mazaunin ya tike da shi, inda ya ga ba kowa to nan yake zama, baya cewa sai ya tutturmutsa ya shiga ciki.
قال: رواه.
Abu Dawud da ne ya ruwaito hadisin da Tirmidhi, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وقال: عن أبي عبد
An kawo daga Abi Abdullahi, shine Salman al-Farisi, Salmanul Hairi, wanda aka tambaye shi kai ɗan waye, ya ce ni ɗan musulunci ne, anabnul Islam, ni ɗan musulunci ne. To Allah dagare shi kala ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
يوم الجمعة
kada wani ya ce zai wanka ranar Juma'a.
أو الصلاة
A ce wani baya yin wanka ranar Juma'a ya tsaftace jikinsa iyaka ikonsa,
ويستهل
ya shafa mai daga mansa ko ya shafa daga turaren da yake gidansa, ya zamo ya fito don ya je Juma'a, ya je kuma ba ya zauna inda ya samu ba tare da ya raba tsakanin mutum biyu ba.
ويخرج ثم يصلي.
Sai dai aka ce nan banda inda su mutum biyun suka taƙaita, kamar suka zauna suka buɗa wajen da yake ya isa mutum uku, a'a da gangan kawai suka yalwata haka. To wannan dan ya nemi su matsa masa ko ya shiga tsakaninsu, wannan ba laifi, bai raba tsakaninsu ba a sannan.
Tunda wannan ya toshe kafar da take tsakaninsu ne. In an bar su haka suka tashi sallah, sahun sai ya zama bai cika ba yanda ake so. To shi yasa dan ya cika wannan ba laifi. Summa yusalli, sannan kuma ya ta nafila yanda Allah ya kaddara zai yi.
ما كتب.
Masu zuwa masallacin yanda ake nema kenan, ba irin zuwan mu na yanzu ba. Dan galibi yanzu sai a ce sai ma ana dab da tada sallah, yaushe zaka je kafin liman ya fito huɗu ba a ce kai ta nafilfili ya kayan da Allah ya nufa, sai a ringa ganin wannan kamar wato aiki ne na wanda kansu bai waye ba. Amma ga farala mai yawa da ta zo a cikin wannan.
ثم يسجد.
Sannan kuma ya shiru idan liman ya fara huɗuba. Ba wanda zai haka sai ko an gafarta masa abin da ke tsakaninsa da wata juma'a.
رواه البخاري.
Wato duk zunuban da zai na satin an gafarta masa. A rawahul Buhari, Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبو بن شعيب
An karɓo daga Amr ibn Shu'aibin, ya karɓo daga mahaifinsa, ya karɓo daga kakansa, Allah ya dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba daidai ba ne ga wani ya ce zai raba tsakanin mutum biyu suna zaune, sai ko idan su ne suka yadda masa. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da Tirmidhi, ya ce hadisi ne kyakkyawa. A wata ruwaya ta Abi Dawuda, kada ya zauna tsakanin mutum biyu sai ko da yaddarsu.
عن حذيفة.
An karɓo daga Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ya dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci wanda ya zauna tsakiyar kewayen jama'a, wanda ya ɗauka shi zamansa ai dole sai a tsakiya. Kaga ya nufi girman kai kenan, shi ya jawo har aka la'ance shi.
رواه
Abu Dawud ya ruwaito shi da isnadi kyakkyawa.
والترمذي.
Tirmizi ya ruwaito daga Abi Mijlazin cewa wani mutum
أن رجلا قعد وسط
halkatin ya zauna tsakiyar jama'a, sai Huzaifatu ya ce da shi, wannan abin la'anta ne bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال حذيفة: أو لعن
Ko Allah ya la'anci wannan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa.
جلس وسط.
Wato wanda yake duk ya nufi zama tsakiyar jama'a inda ake tare, ya ce shi in ya zo dole sai ya je tsakiya sannan zai zauna, to wannan abin la'anta ne.
قال
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن أبي سعيد الخدري
An karɓa daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dagare shi, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafifitan mazaunai su ne wanda suka fi yalwa, inda in wani ya zo za a yalwata masa.
رواه
Abu Dawuda ya ruwaito hadisin da isnadi ingantacce wanda yake ya zo musu sharaɗin Buhari.
صحيح. وعن أبي
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zauna a ciki a mazauni surutansa suka yi yawa, surutunsa yayi yawa a wannan mazaunin,
قال قبل أن
ya ce kafin ya tashi daga wannan mazaunin nasa, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, illa ghufira lahu. To bayan da za a yi haka sai an gafarta masa wannan surutan da ya yi a wannan mazaunin, matuƙar dai ba yi da yi da wani ba. Wannan hadisi a Tirmidhi ne ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن أبي برزة.
An karɓo daga Abi Barzata, Allah dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a ƙarshen zamansa idan yana nufin ya tashi daga mazauninsa, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
قال رجل
Sai wani mutum ya ce da shi, ya Rasulallahi, a yanzu mun ga kana faɗar wata magana in za ka tashi daga inda ka zauna.
تقول
Da can ba mu san kana faɗarsa ba.
ذلك.
Ƙala, sai manzon Allah ya ce, wannan faɗar irin wannan kankarewa ne ga duk abin da mutum ya aikata a mazaunin daga abin da bai dace ba.
رواه
Abu Dawud ya ruwaito hadisin.
ورواه الحاكم.
Hakim Abu Abdullahi ya ruwaito hadisin a cikin littafinsa Mustadrak.
رواية عائشة.
Daga ruwayar Aisha, Allah ya dagare ta,
قال صحيح الإسناد.
ya ce isnadinsa ingantacce ne.
وعن ابن عمر رضي الله
Dan karbo daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya dagare su. Qala, Abdullahi Ibn Umar ya ce, Ya karanta ƙwarai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tashi daga mazauni
عنه قال يدعو بهؤلاء الدعوات.
sai ya yi addu'a da wannan addu'o'in da za a faɗa duk sanda zai tashi daga wajen da ya zauna, to sai ya yi addu'o'in nan da za a faɗa. Addu'o'in ko su ne: Allahumma Qasim lana min hashiyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatika, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ya Ubangiji, ka ba mu rabo daga cikin tsoronka, tsoronka ɗin da zai sa ya hana mu daga a ce mun saɓe ka, ka ba mu rabo daga cikin binka, rabon da zai sa mu kai ga aljannaka, ka ba mu kuma daga sakankancewa abin da zai sa duk wata musiba ta duniya ya zamo bata dame mu ba. Ya Ubangiji, ka ji yadda mu daɗi da kunnuwanmu da idanunmu da ƙarfinmu matuƙar rayuwarmu, ka sanya wa'yannan su zamo su ne wanzazzu a cikinmu. Ya zamo har mu mutu muna ji, har mu mutu muna gani, har mu mutu muna da ƙarfinmu. Ka sanya ɗaukan fansanmu a kan duk wanda ya zalunce mu, duk wanda ya zalunce mu to ka ɗaukan mana fansa a kansa. Ka taimake mu bisa duk wanda ya gaba da mu. Kar ka sanya musibar mu ta zamo a cikin addininmu ne. Musiba ta saukar bawa a duniya mai sauƙi ne, amma musiba ta addini ita ce babba a baki. Kada ka sanya duniya ta zamo ita ce mafi girman damuwanmu ko isar saninmu. Kada ka sallada a kanmu wanda ba zai tausaya mana ba. Allah ka kiyaye ka sallada mana wanda ba zai tausaya mana ba. Rawahu Tirmizi. Tirmizi ne ya rawaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
فقال رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi, ƙala ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wasu mutane da za su zauna a mazaunin da suka zauna alhali su zauna su gama zama har su tashi ba su ambaci Allah ba,
إلا قاموا
sai ko sun tashi daga ɗoyi kamar mushen jaki. Ta yi su ba sa jinsa, amma wanda suke masana in sun je kusa da su za su ji.
كان لهم.
Zai zamo nadama gare su, sai sun zo suna nadama wannan zaman nasu, zaman da ba su ambaci Allah ba. Abu Dawud ne ya rawaito hadisin da isnadi ingantacce.
وأنه
An karbo daga Abi Huraira, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mutane ba su taɓa zama mazauni ba da ba su ambaci Allah ba a cikinsa, ba su salati kuma ga Annabi ba a cikinsa, sai ya zamo tawaya ce gare su.
إن شاء عذبهم.
Idan Ubangiji ya so ya musu azaba akan haka, in ya so kuma ya musu gafara. Tirmidhi ya ruwaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وأنا
An karɓo dai daga Abi Huraira, ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, wanda ya zauna mazauni da bai ambaci Allah ta'ala ba a cikinsa, ya zamo tawaya ce gare shi daga Allah. Wanda ya kwanta makwanci da bai ambaci Allah ba a makwancin, da zai zamo tawaya ne gare shi daga wajen Allah. Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisin. Hadisin nan ya gabata a baya a kusa. Mun bayyana me ake nufi da tiratu, cewa annaqasu tawaya ake nufi. To alhamdulillah sai na shi ma yi ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai karatun Qur'anin ai kamar yana yin nafilfilin ne, kamar sallar ce. Ko salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani larura bace ai ba daidai ba ne. Amma idan akwai wani dalili kyakkyawa, akwai abin da ya hana shi tahowa, ba wai takama ba ce, gashi kuma yana son samun ciki, dan ya tura a kama masa, wannan ba laifi. Irin wannan ya afku daga sashen magabata, tun ma daga cikin sahabbai an sami irin wannan. To
Idan mutum ya zauna a guri ya tashi ya dawo, shi ne ya cancanta da
eh, To a nan dan ya tashi wanda ya zauna a wajen ai daidai ne, daman ba nasa ba ne. Ai ya zauna a wajen da yake ba nasa ba ne. Shi ya fi cancanta da ya zauna. To.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب الرقيا.
Wannan babi ne a game da mafarki da abin da ya rataye da mafarki.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, yana daga alamomin Ubangiji subhanahu wa ta'ala kan ikonsa da nufinsa da hikimomi da yawa da ya sanya a cikin halitta tasa, yanda yake hore muku yin bacci da daddare wannan hari, wani lokacin ma ku yi baccin da rana. Wasu malaman tafsirin suka ce wannan hari din ya rataye da abin da zai zo bayan nan, wato wabtiga ukum min farali, neman ku kuma daga baiwar Allah da rana, manamukum bil laili wabtiga ukum min nahari min farali.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Gashe shi kansa hore bacci wata alama ce babba daga alamomi bisa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke tafi da komai a cikin halitta. Inda gurare da yawa Qur'ani aka ƙarfafa wannan, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa huwa allazi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahatum bin nahari. An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
لم يبق من النبوة
ba abin da ya saura daga annabta sai ko abubuwa masu zuwa don yin albishir ga bayin Allah. Annabta ta ƙare, amma abin da ya rage mubashiratu, ma abubuwa masu yin albishir ga bayin Allah. Wanda ya karanta kaza zai samu lada kaza, wanda ya riko da ɗariƙa kaza zai samu lada kaza. To wannan ne ya rage daga cikin annabta. Wai wannan yana nan. Kalu suka ce wa mal mubashiratu, menene abubuwan da yake masu albishir? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'yas salihatu, mafarki kyakkyawa, yara hal mu'minu aw turalahu, wanda mumuni zai gani ko a ganta gare shi.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعنه
Wato an karbo daga shi wanda sahabin da ya gabata shine Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce
أن إذا اقترب الزمان
idan zamani ya kusata
فانتقل المؤمن
da kyan ne mafarkin mummuni za ta zama ba gaskiya ba. Wato lokacin da zamani ya kusata akwai fassarori da yawa a kansa. Wasu suka ce ma'ana kusacin zamanin shine lokacin da dare da rana suka kusan zamowa tsawon su ɗaya. Eh, dare zai awa 12, rana ta yi awa 12. To wannan lokacin ake nufi. Shine lokacin da zamani ya kusata. To a irin a sannan kamar kusa da lokacin sanyi ko lokacin da za mu zo nan gaba kaɗan. Eh, lokacin da za mu zo nan gaba kaɗan ya zamo daga sanda rana ta faɗi zuwa sanda ta fito, da kuma daga sanda ta fiton zuwa sanda za ta faɗi kusan lokacin ɗaya ne. Eh, kusan lokacin ya zamo ɗaya. To a sannan shi ne in aka yi mafarki, in dai mummuni ne, to da wuya mafarkin ta zamo ba gaskiya ba. Wasu suka ce wato lokacin da rayuwa ta zo wajen ƙarshe, wato duniya ta kusan ƙarewa. To sannan mafarkin mummuni da wuya ta zamo ba gaskiya ba. Lokacin da yake aka ce shekara za ta koma kamar wata, wata ya koma kamar sati, sati ya koma kamar kwana ɗaya, kwana ɗaya ta koma kamar sa'a ɗaya. To
متفق.
hadisin nan Buhari da Muslim su waru el mumini, mafarkin mummuni, abin da mummuni ya mafarki da shi juz'u yanki ne
40 جزءا.
daga yanki 46 na daga annabta. Malamai sun yi tawilin wannan da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaka rayuwarsa a duniya daga sanda aka bashi aike har zuwa yi wafati shekara 23 ne, domin ya yi 13 a Makka, ya yi 10 a Madina, in an haɗa 23 kenan. An ce farkon kuma da aka fare masa wahayi sai da aka yi wata 6 wahayin nan yana karɓarsa ta fuskar mafarki ne. Sai bayan wata 6 sannan ya zama annabi ɗan mala'ika yana zo masa a fili, amma wata 6 na farko duk a mafarki ne. To shi yasa wata 6 in aka kwatanta a cikin shekaru 23 sai a ga kamar yanki ɗaya ne a cikin yanki 46.
Saboda akwai wata shida shida har sau 46 a cikin shekaru 23.
نعم.
To wasu malaman da yawa sun ce wannan shine tawilin. Amma kamar babban malamin tarihin nan Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ya ce a'a, ba haka ake nufi ba. Wannan fassarar da malamai suka bayar, wasu da yawa daga malamai suka bayar, ya ce ba haka ake nufi ba. Wani abu ne wanda yake sanin haka ɗin ɓoyayye, ba wanda zai sani sai ko wanda ya san asirin annabta. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mafarki ta mummuni yanki ɗaya ce daga cikin yankuna 46 na annabta. Abin da yake wajibi akan mu mu gaskata haka kawai, mu yadda da haka. Amma ya haƙiƙanin abin yake, nawa ne juz'an annabtar, ya aka ita mafarki ta zamo yanki ɗaya a cikin 46, wannan abu ne wanda yake ya fi ƙarfin fahimtar mu. Tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zauna shekara 23 daga sanda aka fara bashi aiki har zuwa wafatinsa, to sauran annabawa su ma haka suka yi ko kuwa? Wanda ai su ɗin ma annabawan ne. Shi yasa shi Ibn Khaldun yake cewa yana ganin wannan fassarar da mafi yawan malamai suka bayar ba haka ba ne. To hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
في رواية
A wata ruwaya, mafi gaskiyar ku a mafarki shine mafi gaskiyar ku a magana, wanda in ya tashi magana gaskiya yake faɗa, to shine in yayi mafarki mafarkin nasa takan zamo gaskiya.
رؤيا أكثركم حديثا.
Amma wanda in ya tashi faɗan magana zai ringa faɗar ba gaskiya ba, to ko mafarki yayi mafarkin nasa ba za ta zamo gaskiya ba.
وعنه
An karɓo daga Abi Huraira ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya mafarki da ni a cikin bacci, wanda ya ganni a mafarki, ba makawa zai ganni a watsake, zai ganni a fili,
قال صلى الله رآني في المنام فسيراني أو كأنما رآني
ko kamar kace ya ganni ne a watsake a wata ruwaya.
لا يتمثل الشيطان بي.
Shaiɗan baya surantuwa da ni, bayan da za a yi shaiɗan ya bayyana ya ce shi ne ni.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi, wato wannan ita ce hujja babba ta wanda suke ce ai tayu a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazata. Nan gashi manzo Allah ya ce wanda duk ya mafarki da ni to da sannu zai ganni a watsake. Domin wannan in an ce ana nufin sai a ranar lahira, to ai dukkan mummune ma za su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai duk mummuni, duk wanda yake mummuni ai zai ga Annabi a lahira. Ba sai lalle wanda ya mafarki da shi ba. Wanda kuma mafarkin da shi ana so a nuna cewa wannan mafarkin da ya da Annabi wata daraja ya samu akan darajar wanda bai akan wanda bai mafarkin da shi ba. Ashe kenan sai an bashi wani abu wanda zai zamo ya keɓanta da shi. To a nan a hadisin aka ce da sannu zai ganni a watsake, ba a kaidance da lahira ba. Shi yasa ba buƙata a kaidance da lahira. Wanda duk ya mafarki da Annabi to kafin ya mutu sai ya gan shi a watsake. Ta yiwu ya gan shi tun kafin zuwan mutuwa gare shi, ta yiwu kuma sai daidai sanda za a zare ransa, kafin a zare ran ya zamo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To
عن أبي سعيد الخدري
an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda gare shi.
سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Na cewa shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها.
Shi yasa wato a wancan hadisin na baya aka ciro daga jama'a da yawa daga managarta cewa sun ga manzon Allah a bacci, daga baya kuma suka zo suka gan shi a wasake. Har sun tambaye shi abubuwa da yawa wanda da suna jin tsoro daga gare ta, ya nuna musu gaskiya abin da yake gaskiya a wannan lamarin. Ya zama ko lamarin ya zo yanda ya faɗa musu da yanda wato Gazali da Ibn al-Arabi da Ibn Abdussalam duk sun bayyana da cewa wannan karama ce wadda ta yi a ce ta afko. Ta yi ya zamo a ce haka ɗin ya afko. Wanda wannan manyan malamai ne na musulmi a zamanin su, sai a ce kowa a cikinsa kamar ba a yi wanda yake kamar sa ba. To duk sun bayyana da haka, kuma har Suyudi, Jalaluddin Suyudi ya yi littafi musamman akan bayanin wannan matsala. Ya yi littafi musamman akan wannan matsala. To
نعم.
wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karɓar daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya gare shi, annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa
إذا رأى أحدكم رؤيا
idan ɗayan ku yayi mafarki da yake so, Ya ga abin da yake so a mafarki, to ya sani cewa wannan mafarkin nasa daga Allah ne, ya gode wa Allah bisa abin da aka nuna masa a mafarkin, ya zantar da ita.
إنما هي لله يحدث بها. في رواية
A wata ruwayar, amma fa kai ya ce zai faɗa mafarkin nan nasa sai ga wanda yake so.
وإذا رأى غير
Idan ya ga wani wannan daga abin da yake ƙi, to dahir dai mafarkin nasa daga shaiɗan ne.
إنما هي يستعيذ من شرها.
Ya nemi tsari da Allah daga sharrin wannan mafarkin nasa, kai ya ce zai ambaci mafarkin nasa ga wani.
لا يذكر إنها لا تضره.
Haƙiƙa ita a sannan ba za ta cuce shi ba.
متفق عليه.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي قتادة
An karɓi daga Abi Qatada, Allah ya dagare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki ta kirki, a wata ruwaya mafarki wadda take kyakkyawa, daga wajen Allah take.
قال النبي الصالحات في رواية من الشيء
A mafarki haka kuwa wannan na daga shaiɗan ne.
من رأى شيئا يكرهه
Wanda ya ga abin da baya so, ya tofi daga hagu da shi sau uku,
عن شماله يتأول من الشيطان
ya nemi tsari daga shaiɗan.
لا تضره.
Wannan mafarkin nasa ba zai cuce shi ba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Nafasu laɗifin.